Barkanmu da warhaka, sunana Aisha Sale Cecil, kuma ni ce National Female Ambassador for the Nigerian Youth Organization. Mu muka zaɓi wannan Nigerian, mu muka zaɓi wannan talaucin da muke fama da shi, mu muka zaɓi wannan wahalan da muke fama da shi. Idan mutanen nan, they are not doing the right thing, why do we keep voting for them again and again and again every single time? They keep using the same manipulative method and we keep falling victims. Mun sai da right mu, mun sai da pride mu, mun sai da rayuwar mu, mun sai da vote mu ma mutanen nan. We keep asking for change that we are not willing to make ourselves. We keep asking for better Nigerian that we are not willing to make better ourselves. These people work for us, the masses. These people are out there to represent us. Haƙƙinmu ne da ya kamata su sauƙi, ba sai mun roƙe su ba. Amma saboda mun sayar da mutuncinmu da darajarmu da right ɗinmu a matsayinmu na 'yan Najeriya ma taliya, ma 500, mun yi amfani da cikinmu, mun yi tunani instead of mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu, and now we are complaining. Instead of complaining, why don't we make that change we are willing to see? Why don't we use that our voters card and vote for a better governance and vote for a better Nigeria? Yanzu da mu yi complain, gobe za mu manta. And I assure you, 2027, that that is what is going to keep repeating itself. Wallahi Nigeria, idan ba a yi hankali ba, za a fara mana mulkin mallaka in ma ba a fara ba. Baba ya sauka ya ba ma ɗan shi, ɗan shi sauka ya ba ma jika, jika ya sauka ya ba ma tattaɓa kunne. We need to be careful. We need to wise up. We need to have a better Nigeria. And if we want one, we need to start acting now.